Barkamu da wannan lokaci. Kai tsaye muna tare da babban editanmu a sashen Hausa na Radio France International, wato Bashir Ibrahim Idris, wanda za mu ɗan tattauna da shi akan wata matsala wadda ta tada ƙura a Najeriya da ma wajen ƙasar. Edita, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Abdurrahman.
Yau wato akwai tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo wanda ya furta waɗansu kalamai da za a ce sun yamutsa hazo a Najeriya, da yake cewa wato tsarin demokradiyyar da Afirka ta karɓo daga ƙasashen yammacin duniya, wannan tsari bai wa Afirka rana ba. Kasancewarka mai bibiyan al'amuran da ke wakana a sassan duniya, ya ka kalli kalaman shi Obasanjo?
Eto, shi Obasanjo, shugaba Olusegun Obasanjo ko kuma tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka taka gagarumar rawa a demokradiyyar Najeriya.
Haka.
Ganin cewa ya yi shugabanci a matsayinsa na shugaban soji wanda ya mika mulki ga farar hula, kana ya sake dawowa ya zama farar hula, ya yi shugabanci har sau biyu kafin ya sake mika mulki ga wata gwamnatin farar hula. Bayan haka yana ci gaba da taka rawa wajen ganin demokradiyya ta ɗore a ƙasashen Afirka. Saboda haka yana da hurumin da zai furta ra'ayinsa lura da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Afirka. Tunda in ka duba bayan mika mulki da aka yi, an samu katsewa ko kuma juyin mulki a ƙasashe da dama, da yanzu haka maganar da muke da kai akwai kusan ƙasashe guda huɗu da suke ƙarƙashin mulkin soji a yammacin Afirka. To ta yiwu saboda tanade-tanaden da ita demokradiyyar da ake amfani da ita, da ganin illolinta, da ganin kuma yadda ta saba da yanayi na mutanen wannan yanki, dalilin kenan da ya sa ya furta, da kuma ƙorafe-ƙorafen da jama'a suke yi ganin yadda demokradiyyar ta fi fifita mutanen da suke cin gajiyarta fiye da sauran talakawa.
To amma me yasa kalaman nasa suka yamutsa hazo a Najeriya? Wasu suna yaba, wasu kuma suna ganin bai kamata ma a ce Obasanjo wannan magana ba.
Eto, kamar yadda na faɗa, Obasanjo yana da hurumin wannan magana. Kaga dai da farko ya shirya zaɓuɓɓuka har sau uku. Na ce maka shi ya jagoranci gwamnatin da ta shirya zaɓen da Alhaji Shehu Shagari ya zama shugaban ƙasa. Kafin shi kuma Obasanjo ya sake dawowa a matsayin shugaban farar hula a 1999 ya zama shugaban ƙasa.
Haka.
Yana kan karaga ya shirya zaɓen da ya ci a shekarar 2003. Kana bayan ya gama a 2007 shi shirya zaɓen da aka haifi gwamnatin marigayi Umar Musa Yar'adua. Saboda haka ya san yadda demokradiyyar Najeriya take ciki da bai. Idan ya furta waɗannan kalamai ba abun mamaki ba ne. Lura da irin abun da suka faru tun da aka shiga wannan gwamnati ko kuma wannan demokradiyya da ake kira jamhuriya ta huɗu, yadda demokradiyya ana cewa gwaji gwaji gwaji, sai ta kasance ta fifita waɗanda suka fi cin moriyar wannan demokradiyya a Najeriya. Akasari zaka ga zaɓaɓɓu ne, ko 'yan majalisu ko shugabanni ko gwamnoni, amma sauran talaka kamar kullum ci baya ake yi. Abin da ake tunani za su ci moriya a demokradiyyar sai ga akasari akasi ake gani. To ta yiwu dalilin da ya sa yi wannan kenan.
Baka ganin kuma kalaman nasa kila suna da alaƙa da abubuwan da suke ta faruwa a yanzu, yadda ake ta shigar da ƙara a kotu, wata jam'iyya ta kai wata jam'iyya, kuma an ga yadda a wasu jihohi kotu ta yi hukunci cewa wato gwamna mai ci ba shi ba ne ya samu nasara, watakila ko abubuwan ne ba su yi masa daɗi ba?
Kasan ana a dama ƙarƙashin demokradiyya ana tafiya ne da doka.
Haka.
Akwai dokokin zaɓe, akwai dokoki ko ƙa'idojin aiki na kotuna. Duk lokacin da aka samu rikici a ƙarƙashin demokradiyya akan tafi kotu ne su yanke hukunci. Ita hukumar zaɓe tana taka rawa wajen tantance mutanen da aka gabatar mata a matsayin 'yan takara, kana ta shirya zaɓe ta sanar da sakamako. Waɗanda ba su gamsu da sakamakon da aka bayar ba suke tafiya kotuna Domin ganin an yi adalci akan zargin rashin adalcin da kotuna ta musu. Hukumar zaɓen nan ma'aikatanta 'yan Najeriya ne, kuma za a iya cewa su ba ma'asumai ba ne, ba marasa kuskure ba ne. Akan samu kurakurai nan da can dangane da zaɓuɓɓuka. To amma mu a Najeriya akan ga sahihancin zaɓe ne a duk lokacin da jam'iyyar adawa ta ci, gwamnati ta faɗi. To 'yan Najeriya gani suke a irin wannan yanayi demokradiyya na tafiya, hukumar zaɓe na aikinta yadda ya kamata. Amma duk lokacin da jam'iyya mai mulki ta ci, to 'yan Najeriya ko kuma 'yan adawa ƙorafi suke akan cewa hukumar zaɓe ba ta yi aikinta yadda ya dace ba, wanda kuma akasari ba haka ba ne kan biyo baya. Shi yasa ƙa'idan doka ya baiwa ɓangaren shari'a, duk lokacin da aka samu irin waɗannan kurakurai ko kuma zarge-zarge daga abin da ya biyo bayan zaɓe, maimakon a tada hankali ko magoya baya su ɗauki doka a hannunsu, aka ce a tafi kotu. In an je kotu, ya zama wajibi ga waɗanda suka kawo ƙara su gabatar da hujjoji. An mun magudi a wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza, ko kuma ba a yi amfani da doka kaza da kaza da kaza ba, a gabatarwa alƙalai. Su alƙalai ai ba wurin zaɓen suke ba, shaidun da aka gabatar musu da shi za su yi amfani su yanke hukunci, kuma dama abin da kundin tsarin mulki ya ba su dama kenan. Ba za su yi amfani da abin da ba a gabatar musu ba. Idan ka kawo ƙorafi, dole ne ka gabatar da hujjoji wanda zai tabbatar wa alƙalan cewa tabbas an samu kurakurai, a kan shi za su yanke hukunci. Amma ka kawo ƙara, duk yadda kai ga an yi magudi, idan baka gabatar da hujjoji ba, alƙalai ba za su iya yanke hukunci su baka abin da kake so ba.
Haka. To a matsayinka na edita, wanda zan iya cewa ma ka shafe fiye da shekaru 30 kana aikin jarida, kuma babu shakka ka yi karance-karance akan abubuwan da suka shafi demokradiyya. A iya taka fahimtar, kana ga akwai matsala a tsarin demokradiyyar Afirka, ko dai za a ce komai na tafiya daidai 100%?
Kamar yadda ka faɗa tun farko, ita wannan demokradiyya dama ai ba wai ƙasashen Afirka su suka samar da ita ba, gabatar musu aka yi daga ƙasashen yammacin duniya. Saboda haka har yanzu ana matsayin koyo ne, kamar yadda su 'yan siyasa a koyaushe suke faɗa cewa ana koya ne, tana rarrafe tukuna, bata gama miƙewa da za ta yi gudun da ake buƙata ba. Kuma har yanzu akwai waɗanda su ma ba su gamsu ba cewa ita wannan demokradiyya ta dace da irin yanayi da tafiyar da nahiyar Afirka take yi. Watakila abin da ya haifar da wasu matsalolin juyin mulki da aka samu a wasu ƙasashe kenan. Kamar demokradiyyar Najeriya yana ɗaya daga cikin waɗanda ake cewa mafi tsada a duniya, saboda irin tanade-tanaden kuɗaɗen da ake kashewa su 'yan siyasan da suke cin gajiyarta, har ma ya zarce kuɗaɗen da ake wa talakawa aiki. Idan aka ce maka yau ga sana'ar da ta fi kawo kuɗi ga ɗan adam a Najeriya shine ɓangaren siyasa, ka je ka yi siyasa. Da zarar an zaɓe ka, ka zama ɗan majalisar, musamman matakin tarayya, ka zama ɗan majalisar wakilai ko dattawa, ko ka zama gwamna, ko ka zama shugaban ƙasa, ka zama mai kuɗi. To wannan tanade-tanaden shi yasa 'yan siyasa da wani masu sha'awar siyasa suke kutsa kai domin ganin an zaɓe su sun samu irin wannan alfarmar da ke tattare da siyasa. Amma inda a ce ana binta kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba suke yi, ita kanta ko kuma shi kanshi shugabancin kamar wani nauyi ne za a ɗora maka a hana ka, tunda za ka zauna ne a matsayi na shugabanci ko jagoranci da dukiyar jama'a. Idan akwai dokoki suna aiki, tanade-tanaden da aka yi wa dokoki ko kuma aka kakkange ofishin da kake aiki ba zai baka damar ka taɓa kuɗaɗen talakawa ba. So gara ka je ka yi kasuwa ko ka je ka yi noma, za ka fi samun kuɗi ko arziki a can. Amma yadda tsarin yake a nan ya fifita 'yan siyasan, shi yasa kowa yau ya tashi zai ce shi siyasa za shi. So abin da ya sa mutane suka raja'a zuwa siyasar kenan, kuma aka manta da sauran hanyoyin da ya kamata a bunƙasa waɗanda su ya kamata su taimaka wajen gina ƙasa. Waɗannan na daga cikin illolin da ya sa mutane ke ƙorafi cewa ita wannan demokradiyya bata dace da mu ba, saboda yadda aka fi karrama waɗannan 'yan siyasa.
'Yan siyasa.
Da zaran ka shiga gwamnati shikenan ka yanke talauci.
Wataƙila ma a ce zuriyanka sun yanke talauci. Abubuwan da ake gani kenan.
To muna godiya babban editanmu da wannan fashin baki da aka yi wa masu kallo.
To madalla, mun gode.